Cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'u-lu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Kai, ɗan Gambo kake kowaye?
Ranka ya daɗe.
Ka ce baka san wanda ka saida ma layi ba?
Wallahi ranka ya daɗe, ban san shi ba.
Haka nan kawai yake kuke sayar da layi kawai haka nan?
To ranka ya daɗe, haka ne, da yake mutanen ne da yawa.
Zuwa kawai ya baka kuɗi ka saida mai layi ya tafi?
Haka ne.
To amma ni abin da na sani shine sai an yi wa mutum rijista tukuna kafin ya fara amfani da layi. Sannan kamfanonin layin sun ba da damar cewa a yi wa mutum rijista tukuna da sunan shi da abubuwan shi sannan ya fara amfani. Kai ba ka yi mashi ba?
Haka ne ranka ya daɗe, amma matsalar da aka samu gaskiya kuskuren shine ni nake yin rijista in haɗe su duka in musu rijista da katin ɗan ƙasa guda. Shine matsalar da aka samu ranka ya daɗe.
To kaga ka sa kanka matsala, ɗan Gambo. Don haka za mu kulle ka, za a ɗaure ka saboda ka karya doka.
Dan Allah ranka ya daɗe, a yi haƙuri, a yi haƙuri, kuskure ne wallahi, a yi haƙuri ranka ya daɗe.
A yi haƙuri, ba za a sake. A baka shi kenan kana haɗa kai da ɓarayi, kana ba su layuka suna cutar jama'a ko? To shi kenan, yanzu bari in ji me za ka iya tunawa akan wanda ka saida ma layi? Ka yi tunani dai.
La ilaha illallah Allah Muhammadar Rasulullah Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka dai.
Eh, barka dai.
Ya hanya?
Da Allah kuna sai da layi ne?
Wani iri?
MTN nake so amma mai rijista.
Ai nan wurin ne. In dai mai rijista ne nan wurin an kure duk garin nan.
To kuma da Allah ina so a bani lamba mai kyau special.
Ba da.
Nawa yake?
₦1000.
₦1000? Okay.
Ai munan ai iya waya ne ai. Audu dan Gambo. Ba ne ba shi layi mai kyau. Dan yi ƙasa ƙasa saboda ka san abin ne.
Yawwa.
Ai wannan kankat kenan.
Kai, amma abu ya yi kyau.
Da ka san tuwon ruwa haka zai dinga.
Network mai kyau.
A haba, sai ka zo ka yi godiya ai.
To na gode.
Kai ɗan Gambo, ka gano fuskar tasa?
Assalamu alaikum. Wallahi ranka ya daɗe, ba zan iya gane shi.
To aiko za mu kulle ka. Idan ka gano fuskar tasa sai mu sake ka.
Allah ranka ya daɗe, a yi haƙuri wallahi ku.
Kai da Allah kamar da shiru kaji. Kai, ku je ku kulle mashi.
Allah ka yi haƙuri.
Kai ku.
Allah barka dai.
Barka da manaja. Kana lafiya? Masha Allah. Ka yi haƙuri, ka zo ka sami muna ta. Kaga wannan yaron?
Eh.
Shi ne ya sai da layin da aka kira aka sanar da ma'aikata su tare motocin nan akwai kaya a ciki.
Shi wannan yaron?
Shi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka dai.
Barka zuwa.
Dan lafiya?
Ya gida?
Lafiya kalau wallahi.
Ya aiki, me ake so ne?
Alhamdulillah. Da Allah layi na zo sai da Allah.
A nan gidan shi ne.
Yau wato da Allah kuna da irin layin nan wanda ba sai an yi rijista ba. Layi wanda ba sai an ɗauki hoto na ba da sauransu, wanda kawai zan ci gaba da amfani da shi. Akwai wani ɗan uwana da ya mun kwatance da nan. Ya ce nan ya sayi wani layin. Ya ce to bari in zo in akwai, ina so da Allah a taimake ni.
In dai nan ne an zo wurin. To, eh, an zo wurin. Akwai kowane iri kake so akwai.
To shikenan. To ina zuwa da Allah. Bari ka ga wata namba nan. Duba mun da Allah gani. Idan kuka sai da layi, kuna rubuta a littafin ku na kasuwanci?
Eh, ƙwarai da gaske.
To da Allah ko ka bincika min wannan ka gani. Ka ganta.
Lambai.
Eh.
A to ba damuwa, bari in duba. Ai mu nan layi ne, baka da damuwa ai. Ai daga wannan layin mai 36 ai mu ke saida shi.
Ai ni in na samu wannan ma
Bari ma confirm ka gani.
Yawa, a tabbatar mun dai.
Na nan ne. Nan aka sai shi.
Tabbas, tabbas ita.
Ai mu ne ƙarshe duk garin nan.
To yayi kyau.
An kure.
To na gode.
Eh.
Eh, ka dai tabbata kai ka saida shi.
A ayyuka zahiri.
To shikenan.
Ko kana ja ne malam?
A ba wani abu.
Yalla bai zuwa ne, ban sani ba ko akwai wani labari a kansa Awwal.
Sosai ma. Yanzu haka an ba wa kowa wayoyinsa.
Su sa Awwal ɗin?
Sosai, za ma ka iya kiransa insha Allah.
Ikon Allah. Alhamdulillah. Allah na gode ma.
A'a. Kamar ina tunanin akwai haɗin kai a cikin al'amarin, saboda mun bibiyi wanda nambar da aka kira mu ɗin yanzu ba a ma samunta. Ina tunanin kamar an cire ta daga cikin waya, ba ta amfani.
Wato akwai wani ba ƙasa kenan.
Sosai.
Ubangiji Allah ya baku nasara. Ikon Allah, ranka daɗe, kaga Awal ne ma ke kira na.
To shikenan. Ba damuwa, kana iya tafiya. Eh, insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarinmu don ba za mu bari bara gurbu su zo su bata muku sana'a ba. Insha Allah.
A cikin juyi gani bai ɗaukowa idan kana kai da sana'a.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Kayi kwanan kunci ba.
Alhaji.
Ba na tashi irin sana'ar.
Ba dai a nan ka kwana ba, baka je ko gida ba.
Nan inda ka bani ina nan, ko toilet ban shiga. Lamarin ya zama azimi.
Ka ai babba ma.
A ce abu ba cin nasara, ba ci gaba.
Ka san wani abu? Yanzu ina fitowa zan taho wurinka. Nan bakin gareji ana nan motoci sun laya ana sauke baba manaja kaya.
Wai an sakar mai kayan nashi sun shigo?
Ai an sakan masa wannan kayan. An sai da na laɓe na ji komai, an yi bincike, an tabbatar da kayan nan ba wani kayan laifi ko ɗaya a ciki. Ga can yana sauke kaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Wayannan fa me suka zo yi nan?
To Alhaji, ni ma wallahi ban sani ba. Kai, me kuka zo yi ne? Ko ba kwa ji ne? Me kawo ku nan?
To idan an yi wancan na bari, wannan ba zan bari ba. Wannan karan ba zan bari ba.
Haba Alhaji mai gemu, ka yi haƙuri, akasi aka samu. Ka san ita ƙaddara musulmi take hawa.
Akasi kai ka san shi, ni ban san shi ba, ban kuma san kaddara ba a yau.
Alhaji, ita harka ta kasuwa in dai an
Kai mai shiru. Ka fara zaƙin muryar nan taka kenan.
Kai, da Allah abin da nake so da ku, ku je waje, zan fito in same ku mai magana. Na ce ku je waje, me kuke yi ne? Buga ya sala ba ne? Ku je waje mana, ku jira ni.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi da talakawa shi ne ya yi su ya tantance. Ɗaukaka daraja shi ke wa wanda ya so Ba ni raina sana'ata, Rabbi ne
Dan Gambo.
Na ranka dai.
Ka san dalilin da yasa na tsaida ka har ka kai wannan lokacin a nan?
A ranka dai.
Don ya zame maka izina. Kaga gobe sai ka je ka sayar da layin da baka ɗauki hoton wanda ka saida ma ba. Kaga yanzu inda a ce ka yi masa hoto, duk da mu sha wahala haka ba.
Ni yallaɓai ma daga yau na daina sayar da layi, kawai zan canza wata sana'a ne.
No, a'a, ba za a hana ka sana'a ka ba, ba za ka bar sana'a ka ba, amma dai ka kiyaye, tun daga doka ya kamata ka rinka bin doka. Misali, kana ji? Saboda idan ana yin hotunan misali, yana rage daƙile ainihin ta'addanci. Idan kuma ka ba da gudunmuwa akan hana ta'addanci, to kai ma nasarar ka ce a matsayinka na ɗan ƙasa. Kada ka zama irin mutanen nan wanda suke cewa idan jiwa ta wuce kaina so ta faɗa ma kan kowa. Ka fahimce ni?
Insha Allah ranka ya daɗe.
So kana iya tafiya, man dai ka kiyaye. Amma fa idan wani abu ya taso na neman bayani a kanka, to za mu neme ka. Idan kuma ka ƙi zuwa, to muna da full details naka, ta yadda za a yi za mu kamo ka.
Ni da an neme ni insha Allah da kaina zan kawo kaina, ba sai an nemo ni ba ma, insha Allah da kaina zan.
Ok, to shikenan. Ku je ku ba shi sauran kayansa. Shikenan, kana iya tafiya. Ok, thank you, thank you.
Shi isa na ce muku ku zo ku jira ni. Ya kuna ganin mutum yana cikin ɓacin rai, ransa a ɓace, amma ƙoƙari kuke dole sai kun fahimtar da shi.
Haba Alhaji Mai Jamfa, muna ta ƙoƙari mu ga mun faranta ma Alhaji Mai Gemu rai, amma duk abin da za mu yi masa Alhaji Mai Gemu baya gani.
Shine ba haka ba ne, yana gani. Kun san dukiya maganar mai ita take ji. Shi kadai ya san halin da yake ciki saboda wannan damfarar da aka yi muku.
Ah, to amma Alhaji Mai Jamfa, kaddara ce ta riga ta faru. Babu yadda muka iya bawa mata.
Amma alaikum salam. Lafiya alam Adamu. Alam. Kai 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 Adamu, yaka zo nan. Zo zo. Ina zaka je ne?
Zan je wajen Alhaji ne.
Ka san me nake so da kai? Yanzu ka ƙyale shi, yana cikin fushi, ransa a ɓace yake. In yana cikin wannan ɓacin ran bai saurara kowa. Ka je an jima ka je ka same shi can.
Gaskiya ne. To dama maganar lissafin nan ne da yake mun gama zan kai mai. Amma tun da ka ce mun ransa ɓace yake, bari ya huce na zo in
Yawwa, to je ka hidimarka. Ka neme shi can an jima ta hidimarka. Yawwa, da Allah Abba bawa mata, kun san da Allah abin da nake so da ku. Dan Allah dan Annabi ku yi ƙoƙari ko da wani abu ne guda ɗaya tak wanda za ku faranta wa Alhaji Mai Gemu domin ya ɗan ji daɗi a ransa.
To amma Alhaji Mai Jamfa, kamar me za mu yi ma Alhaji Mai Gemu? Ni fa na fara gane Alhaji Mai Gemu fa shi fa kamar butuli ne Abba.
Wannan haka yake. A'a, ba haka ba ne. Ba za ku fahimci komai ba. Ku za ku je ku yi tunani kuma ku shawarta a tsakaninku, ku gano me ya kamata ku yi masa wanda zai yi farin ciki ko da sau ɗaya ne.
Turƙash. Ana daraga dare yayi.
Ko babu kwatance santar mu ana gane ta.
Alhikima.
Gashi ba mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da masu sauraro masu albarka, ni ne Malam Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar bada magani na addinin Islama ta Alhikima Medicine. Ga mutanen garin Damaturu, ni Abdullahi Alhikima zan yi aiki ni da kaina a garin Damaturu a ranar 20 ga watan 6, ranar 20 ga watan 6 zuwa 23 ga watan 6, ma'ana kwana 3 a cikin garin Damaturu. Za a same ni a Nayinawa Bypass, Nayinawa Bypass, titin Alimarami, kusa da kasuwar dare. Muna nan a saman bene. Ni da kaina ne zan zo garin Damaturu, ba yarana ba. A zalika mutanen garin Gashuwa, jihar Yobe, da mutanen Gaidam da mutanen Potiskum, zan yi aiki a garin Gashuwa ranar 24 ga watan 6. Mutanen Gashuwa da mutanen Gaidam da mutanen Jajimaji da mutanen Babban Gida da Baimari duka za su same ni a Gashuwa kamar yadda na faɗa ranar 24 ga watan 6.
Zuwa 27 ga watan 6 zan yi aiki na kwana 3. Za a same ni a nan GRA bayan Gamman Lodge, GRA bayan Gamman Lodge, kusa da gidan mai unguwa ya Musaki. Gurgarin Allah mai albarka, ni Abdullahi Alhikima zan yi aiki da kaina ranar 27 ga watan 6 zuwa 30 ga watan 6, ma'ana aiki na kwana 3. Zan ba da magani ni da kaina insha Allahu. Al'ummar Macina, al'ummar Jajimaji da al'ummar da suke yankin Guri gaba ɗaya, za a same mu a Locust bayan makarantar Mai Kwano, ma'ana Reality. Idan ka je bayan Reality za ka ga gidanmu an rubuta Alhikima. A nan ni zan yi aiki na kwana 3 insha Allahu Rabbi.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin bincike domin haɗa magani. Ina masu fama da matsalolin mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da kankancewar gaba. Ƙarƙashin cibiyar Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin infection ko gonorrhea, syphilis ko sanyi mai hana haihuwa tare da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa ko istimna'i masu biya wa kansu buƙata wanda hakan yana hana haihuwa, kamar cutar olsa, kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila ko cuta mai karya garkuwar jiki ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani a cibiyarmu sai ya zo da godiya. Cibiyar Alfa'ida za ku same mu a jihar Borno, a birnin Maiduguri, a Baganaram daidai junction ɗin gidan yashi. Sannan muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya kiran mu kai tsaye ta waɗannan nambobi ko ku ɗauki nambar mu ta WhatsApp ku mana magana. Wassalamu alaikum. Daga cibiyar Alfa'ida wacce take birnin Maiduguri, sai kun zo.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah. Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maraɗi, kwanan gidan fata Grand Marche de Maraɗi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage titin Union Home P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.
Muna ƙara gode wa Allah cikin rahamarsa wanda in an zo wajenmu Allah yake biyan buƙatar bayansa. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka nake ƙara ƙida kowace irin matsala, kuma komun daɗewar matsalar, da izinin Allah, in dai Allah ya kawo ka nan, da yardar Ubangiji Allah zai share ma hawaye. Da haka in za ka taho wajenmu ka zo da zuciya ɗaya, in Allah ya yarda za a gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kai da kanka hatta ƙala alhamdulillahi. Mutanen Sokoto, ina hanya, ku gode wa Allah. Ranar 11 ga wata na shidan nan zai kama ranar Asabar. Ranar 12 ga wata zai kama ran Lahadi. Zan fara aiki a Sokoto da izinin Allah. A gidan Bagwai, a nan gidan Bagwai, ƙofar gidan mai unguwa Umar Shehu Muluniya. In Allah ya yarda zan zo ni da kaina, ba saƙo ba, ba wakilai na ba, ni ne da kaina.
Da izinin Allah magana ta ƙare. Mutanen Sokoto, ku gode wa Allah.
Don haka bayan Allah, da izinin Allah, in dai jinya ce a jikin ɗan adam, to in aka zo wurin Malam Abubakar Bilhaki, kurun kus kan ɗan ɓera, magana ta ƙare. Kowace iri ce matsala ta taɓuwan ƙwaƙwalwa, matsala ta ciwon diabetes, hepatitis, rukunin abin da ya shafi manya-manyan shaidanin aljanu, matsalar rashin haihuwa, rashin aure, kwancaccen ciki, rashin tafiya, paralyze, ba hannu ba kafa ba baki.
Yau Khadija, ki zaɓi duk saɗin kujerun da ke ga sun miki a nan. Ni kuma zan siya miki, kamar yadda na miki alƙawari domin aurenki.
Gaskiya wannan yaya ya min kyau sosai. Ina son shi.
To shikenan, tunda mun gama da kujeru, dama kuma mun gama da gado. Sai su nuna mana katifinsu, sai mu je nan ma sai ki zaɓa ko?
A'a, ni gaskiya ba za a siya min katifa a nan ba.
To a nake so a siya miki?
A shagon Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa.
Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa? To a ina suke? A Jasu?
Salisu.
A Khadija.
Na kowa.
Ku ce gida muka zo. Dama ku ne a nan?
Wallahi mu ne a nan. Ya aiki?
Alhamdulillah. Kanwata ce kaje za mata aure, sai ta ce bata yadda a siya mata katifa a ko ina ba, sai a wannan kamfanin naku na Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa, shi yasa muka zo.
Gaskiya kamfanin naku yana sarrafa katifu masu kyau da kuma inganci.
Wallahi mun ji daɗin wannan bayanin naki. Gaskiya muna da katifu kala-kala.
Muna da nau'in katifu kamar su Vitafoam, Gold Foam, Uniform, Uniform Super, Royal Foam, Rumbo Foam, Awala Foam da sauran nau'in katifu muna da su a wannan kamfani namu.
Haka zalika muna murna da zuwan kwastomominmu da suke zuwa wannan kamfani namu.
Kamfaninmu Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa.
Muna nan a number 11
Ibrahim Taiwo Road, Kano.
Gidan Hajiya Amina Yar Meto Plaza.
Shop number 11.
Lu'ulu'u a cikin juji. Lu'ulu'u, lu'ulu'u, karki damu a bar suna, na sani baki da laifi. Daina kuka a bar ƙauna tunda an manafin ƙarfi.
Ni na rasa gane wannan al'amarin. Ke shiru, mahaifinki tagumi. Ha'a. Me yake faruwa ne haka?
Mama, wai me? Akan Awwal ɗin?
Akan Awwal. Shi Alhaji Badamasi ya ce wa mahaifinki lalle Awwal sai ya zo ya aure ki. Saboda wani dalili nashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mama, ya aka haka ta faru?
Ni kaina tambayar kaina nake, amma mu aje wannan maganar. Ni dai na gaya wa mahaifinki ya je ya sanarwa da Alhaji Badamasi cewa ga yanda aka yi da mahaifiyar Awwal, shine kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama Alhaji Badamasi ya san Awwal ko dama can sun san juna?
Abin da nake tambaya kenan. Duk da dai na san cewa Awwal da Alhaji Badamasi sana'ar su ɗaya ce. To amma shin duk wani abubuwa da Alhaji Badamasi yake siya, ko kadarorinsa ko kamfaninsa, da kuɗin gwangwan yake siya? Shi kuma mahaifinki ya je yana azarbabinsa, yana kushe sana'ar jari bola. Ina ga dalilin da ya sa shi kansa Alhaji Badamasi ya ce sai lalle Awwal ya aure ki, in ba haka ba shi ma zai fita daga harkarsa.
Gaskiya ne, malamai na faɗan wani ingantaccen hadisi na manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, ka faɗi alkhairi ko kai shiru.
Soyayya ruwan zuma gaskiya, kamar ɗa da ma'uwa shakuwa.
Abba, yanzu Abba sai raɓa-raɓa muke yi. Mun rasa walwala, mun rasa inda za mu je mu samu sukuni.
A'a, to ba mata, in banda abanka ya kuwa za a yi walwala da sukuni da jin daɗi ya samu a gare mu bayan mun ɓata goma ɗaya bata gyaru ba? Eh.
Haka ne. Amma ni kawai yanzu tunani na ƙwaya ɗaya ne. Shin wace hanya za mu bi mu ga mun faranta ma Alhaji Mai Gemu rai?
Mu jawo baban manaja asara.
Asara baka ce, Abba?
Tabbas.
To Abba, idan banda abunka, In muka ja ba manaja asara, ai mun rusa kanmu. Kar ka manta fa, ba manaja shine gatan mu, shine rufin asirin mu. Duk wani shiga da fice a dalilin ba manaja muke yi. Yanzu idan muka ja ba manaja asara, ai mun rusa kanmu. Kawai ni ina ga abin da za mu yi a nan ƙwaya ɗaya ne. Shi Awwal ɗin da mu tsaya a kansa, mu jajirce mu ga mun kai shi ƙasa shi kaɗai, amma ba tare da ba manaja ba.
Alhamdulillah, ɗan gari, ka dawo bisa layin da nake zaune. Idan har ba mu jawo baba manaja asara ba, muka jefa shi cikin wani hali ko yanayi, to ina mai tabbatar maka Awwal ba zai taɓa rushewa ba, yana nan.
Haka ne. To amma Abba, ta yaya za mu fuskanci baba manaja da wannan gagarumar asarar da muka jawo masa?
To ai ni ma tunanin da nake yi kenan bawa mata, ta hanyar da za mu iya sanar da shi wannan asarar.
Shine babban aikin da ke gaban mu.
Ta haka Allah ya nufa. To amma mun gode wa Allah da dai kaga da yanda abubuwa suka kasance, kuma ga yanda abu Allah ya kaddara shi. Amma na ya sha mamaki kuma ban ji daɗin faruwar wannan al'amari ba. Allah dai ya kiyaye mana gaba.
Amin ba manaja. Ai sai dai mu ce alhamdulillah. Saboda ni abin da ya bani mamaki wallahi, su kansu 'yan bakin bodan da aka ce masu kayanka ne, sun yi ta mamakin cewa to ya aka yi aka tsare kayan nan. Saboda su sun gamsu da yadda kake harkokin kasuwancinka da kuma mu'amala da jama'a. Abokan kasuwancinka sun yaba da yadda kake mu'amala da suna riƙe amana da kuma gaskiya a cikin harkar kasuwancinka.
To ai ba komai, shi yasa dai kullum dai mu dai muna dai iya tamu ne, kuma Allah yana tashi.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Kuma kaga su kansu kayan mutane suna gani suka ce kaya sun yi.
Alhamdulillah. To sai na ce ba manaja, idan haka ne sai mu jira idan su Abba suka zo da nasu kayan sai mu ƙara akai, kaga kayan namu za su ƙara yawa.
Ba komai, in Allah ya da hakan ya fi.
Insha Allah. Wa alaikum salam. Ba manaja. Kaga yan halak ana maganar sai ga su.
Ashe kuna ma yawa, sannun ku. Masha Allah.
Awal, barka dai.
Yau barka dai.
Ya hanya?
Lafiya kuwa?
Wallahi baban manaja, akasi aka samu. Wallahi mun samu matsala da muka shiga garin nan. Mun je mun saye kaya, ashe hannun yan damfara muka sayi kayan nan. Sai bayan muna ƙoƙarin haɗo kayan nan mu taho da su, aka gane asalin mai kayan. Shi kuma wanda ya san mana da kayan ya karɓi kuɗin ya gudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kalma ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya umarce mu, idan musiba ta same ka to ka yi ta. Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin baba manaja. Amin amin. Amma ni ina ga ina da wata shawara baba manaja. Na ce tunda yanzu da Abba da bawan mata hankalinsu ba a kwance yake ba, hankalinsu a tashe yake. Ina ga kamata ya ba su lokaci su huta a gida, su daina zuwa aiki kuma su daina zuwa neman kaya. Su zauna su nutsu a gida su ji tunani da kwakwalwarsu ko za su gane su waye suka musu wannan damfaran, saboda gaskiya bai kamata mu ɗau wannan asara ba, ko ba haka ba? Mu kuma a gefe guda sai mu ci gaba da addu'a Allah ya tona wa duk wanda suke da hannu a cikin wannan al'amarin.
Haka ne. To wannan shawarar, wato ba na son in raba wuta ne. Na miƙa Allah lamari kuma in zo ina yin wani abu daban, amma tunda dai haka ne, Allah ya shiga lamarin.
Amin dan
Babu damuwa.
Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin jaraba irin wannan jaraba ba.
Gaskiya ne.
Ba komai. Ba wani tashin hankali a cikin tafiyar nan wanda bamu gan shi ba.
Wallahi.
Abin da nake so da ku, tunda dai ku Allah ya damun da ku lafiya, to an yi arziki.
Haka ne.
A ce an yi irin wannan uwar tafiya ba uwa ba riba.
Bawan mata, abin fa duk da Allah ya kaddara kana taka ne Allah na tashi. Amma ta Allah fa ita ce gaskiya. Wannan lamari dai wanda duk suke da hannu akan wannan abu, Allah tona musu asiri.
Amin ya rabbi.
Sai da na faɗa wa Abba, na ce Abba, duk in za mu riƙa tafiya neman kaya, in za ka fito gida ka riƙa addu'a, kai sai ka riƙa fitowa gida.
Na yi addu'an nan mana ba
Kaddara ma dai ta riga fata duk dai ku ya.
Kai.
Sai ka zance maganin S ne.
Me S? Ha? Kanjamau wai?
Eh mana.
Kai mahaukaci, wannan ne maganin ciwon S?
Gashi.
Kai ana neman yadda za a yi, kaga dai yadda layin nan ya tsit. Mun nemi akuyoyi, mun nemi kaji, ba mu samu ba.
Layi yadda ka san daji. Babu kowa.
Ai ka san ba san hayaniya.
Yanzu ya kake ganin za a yi?
To ai na ga wani gida a buɗe.
A kai, wallahi tallahi kuwa.
To me mafita?
Mafita kawai mu duba mu gani, ba za a dole suna girki.
Ba dole ba?
To.
Duk da akwai gate, na san gas ne. To amma kai ka shiga tunda kafin ni kuzari.
Wai tukunya in gatsin ne ya samu, in menene, in ko ma dai me ya samu dai kawai.
Me mana?
Amma in na shiga fa ka san dole kaso na sai yafi naka, sai dai duk abin da aka samu a raba gida uku, kai kana da kashi 1, ni na da kashi 2.
Na sani, ana son kafin ni kuzari. Shi yasa na ce kawai zaka yi shi.
To yi fa ko ka dinga duba mun gaba zai muku da arewa. Da ka ji na ce maka "Eh!" To ka gudu, dan da na ce maka aha.
Ta samu.
Ta samu.
Na zikir. An dafe ka. Shiga kawai.
Hawa insha Allah.
Dan ƙwallo ne. Training nake.
Yanzu shi kenan raba alaƙa ta da Awwal ta tashi tutar babu. Na yi ƙoƙarin in danna zuciyata akan Awwal, amma na kasa. Rashin Awwal a tare da ni har yana shirin taɓa mahaifina a gurin aikinsa.
Shi na muradina.
Allah Rabi ka taimake ni Awwal ya dawo rayuwata. Wallahi rashin Awwal a tattare da ni hakan yana shirin taɓa mahaifina, bara ma ka ji.
A'a. Dakata Khadija. Don Allah kake gaya min sirrin da ke cikin gidanku. Don Allah wannan sirri na cikin gidanku ki bashi. Na yi miki alƙawari in Allah da zan zo miki da abin da ya zama farin ciki a tare da ki. Ki yi haƙuri kawai.
Na gode sosai Rabi. Allah ya saka da alkhairi.
Ki je gida kawai, zan kira ki. Zan yi tunanin me ya kamata zan yi wani abu akai.
A ce ni ina bar kito gaskiya an cutar da zuciya ta ɗaya mara umushi ya san ko'ina.
Ah!
Hajiya, hajiya.
Hajiya, hajiya.
Wata sabon gani.
Ya kasuwa?
A kasuwa alhamdulillah.
Ya rana?
Lafiya lau. Ai na ji ku shiru kwana biyu shiru, na ce ko ya akai ne?
Ai ba ma da mun yi tafiya, mun je Lagos ne
Eh, muna Lagos.
Ni na ɗauka yanayin aiki ne ya ɓoye ku.
Ai muna Lagos. Hajiya.
Kuma ka san me ke faruwa? Kuɗin nan fa da kuka tura min kwanaki fa kwata kwata ba su shigo ba fa.
Kai da Allah.
Network ne.
Yau ga magana ma.
To ba ga mun zo ba yanzu.
Hajiya, galila na min kyau.
Allah.
Wallahi galila na ta kyau.
Na gode.
Okay.
Ashoke ce.
Allah.
Allah ko kai.
Yanzu dai ina jin ku. Da me kuka zo, abinci za a kawo ko kuwa?
Ai hajiya, bayan mun je Lagos da yake mu muna safarar kaya ne, sai muka wata tukunya mai mugun kyau, sai muka ce bari mu kawo miki saboda kin gane sai a zuba mana abincin yaso sai mu jame ma a ciki.
Sai ta cire kuɗin ta a ciki. Kuma kaga dama tana da mutunci.
Wallahi tallahi ko fara ce.
Minti 3 ruwa ya zafi.
To a ɗauko ta in gani.
Muka ce bari mu kawo mu hajiya saboda yadda ake sai ki ba mu abinci sai ki cire kuɗi. Ai wannan tukunyar, odar tukunyar nan muka yi tun daga can, muka ce saboda kirkin da yake mana dole sai mun baki tukunyar nan saboda ke ma ki ci abinci, ko ba ka ba?
Tana da mutunci.
Ai yanzu a zuba mana abinci kawai da sauran canji.
Bari in gaya muku, wannan tukunya ta ce wadda aka je har cikin gidana aka sace. Don haka yau ƙaryar ku ta ƙare, ƙarya dubu ta ɓarawo.
You're under arrest.
Astagfirullah. Shi kenan za mu koma gidan ɗan kande.
Ƙwarai kuwa, dama daga can kuka kuma.
Hajiya.
You're under arrest.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Wannan wani ne iskanci ne. Ban yi ciniki ba kuma ban samu abinci ba. Sai ga abinci a gida.
Zan amshe gidana a hannunka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah Alhaji ka taimakan, wallahi tallahi mara ne dan wahayi ne ma fi ni mutunci.
Da ba gidan nan ba kowa. Zan baka amanarsa, idan da yiwuwa ka zuba 'yan haya. Sai ka zuba.
Ko nama ka gasa ka bar shi a kashe ka bani amana har ka je ka dawo ba zan dangwali yaji.
Dole za a banna nima in dinga kwana da girlfriend ɗina da na zo da ita. Dan na fuskanci akwai wasu 'yan iska da suke shiga da mata cikin bayan gidan nan.
Gida ne wanda ya haɗa al'umma daban-daban, yare daban-daban, kala-kalar al'umma, ɗabi'u daban-daban, lissafin kowa daban, haka zalika zaluncin kowa daban, haka zalika ana haɗa masu adalci duk dai a cikin gidan. Gidan Gambiza.
Habar ku ne yan iskan ai.
Yo na nawa an ce da kuturu Allah ya la'ance shi.
Kai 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 ku me kunturu kunturu ubanki.
In kai mata mai kyau san baka kuɗi.
Wai da wa za ka zauna? An ce maka mata ta ce. Shi me zai hana shi bai je yayi aure ba?
Halidubu Mega Biz Nigeria Limited present Gidan Gambiza. Gidan Gambiza.
Wato mai gidan nan ne ya same ni ya ce min cewa tunda ni ba zan iya biyan kuɗin haya ba in aura mashi ke. Kin ga yanzu kin zama amure gidan haya ke.
Gidan Gambiza.
Rugun tsimi da kuma turka-turka da tashin hankali da sanin ya kamata bai zo a wannan gida ba. Wanzuwar gidan tamkar da masifa ce a cikin duniya. Wanzuwar gidan tamkar da tashin hankali ne. Haka zalika ire-iren al'ummar da suke cikin wannan gida kai ka ce bala'iro ne na COVID-19. Gidan Gambiza.
Yaya?
Wani ne yake a ciki.
Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Rayuwa 24 TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Gambiza, tarka-tarkan mai sanda dabban take da ta makaho.
Lafiya kuwa?
Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba.
Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba. Jahilci
da hauka ne yake damu.
Ku saurara. Aminullah.
Na'am Jabir.
Na tsane ka.
Na sani.
Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai.
Wannan abin ne yake damuna.
Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gaskatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash, wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah.
Ku taya ni da addu'a.
An kore ni daga gurin aiki ne.
Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga.
Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Kamar na roki Allah ya ɗauki raina.
Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Saboda talaka ne kai.
Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina.
Dole ne ki fahimce ni Aimana, saboda ba za ki taɓa samun na ba.
Tsawa kake min Aminullah?
Ban fahimce ka ba.
Ko ta wani hali sai na mallake ta. Ba za mu taɓa barin sa ya ci nasara ba. Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba. Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku kai dakata malam.
Kamfanin Hali Dubu Mubi suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah.
Ka shiga hanci na da kuɗin da ne fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita ba.
Wallahi sai na raba Aminullah da Azumi.
Lafiya? Ayyo Allah na shiga uku.
Malaman ruƙiya za a samu su zo gidan nan su mata ruƙiya su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruƙiya kuma Abba?
Kwarai da gaske babu su ne.
Ni wallahi ba ni da aljanu.
Uban waye ce baki da aljanu?
Ba da umarni Usman Adam.
A nemo shi.
Kai ba fa kowa ba ne fa Aminin Ladin da kake an tana magana. Wani banzar bazara ne wofin wofi ba kan kowa ba ne.
Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.